Wato makaminta na nukiliya. Idan wannan ya tabbata, to tabbas zai iya zamewa, wato zai zamewa mafi girman rikici bayan wato yaƙin duniya na biyu. Rahoton ya ce a cikin watanni 6 da suka gabata, Iran ta ƙara wato yawan uranium enrichment zuwa matakin da ake amfani da shi wajen makamin nukiliya. An ce wasu rahotanni daga sashen leƙen asiri sun bayyana cewa Tehran ta gama assembling wato wani ƙaramin nukiliya core. Hakan kuma an gano cewa Iran na shirin wato kiran babban taron manema labarai wanda ake kyautata zaton za ta bayyana wani babban ci gaba na tsaro. Masu nazari na cewa wannan na iya nufin wato mallakar makamin nukiliya na farko a tarihin Iran. Saboda Isra'ila ta sha nanata cewa Iran ba za ta taɓa samun nuclear weapon ba, wanda ka iya haifar da wato kai tsaye rikici kai tsaye. Amurka tana ganin hakan barazana ce ga tsaron Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Turai suna wato tsoron sabon nuclear arms race a yankin. Idan wannan sanarwa ta tabbata, duniyar nan na iya wato shiga wani sabon zagaye na rikice-rikice da makaman ƙare dangi. Masana da masu ra'ayoyi daban-daban, wasu sun ce duniyar nukiliya Iran ta kai wato 60% enrichment, saura ɗan ƙaramin mataki ya zama wato weapon grade. Iran ta saka wato maƙudan kuɗaɗe cikin IRGC Aerospace Force nuclear facilities. Yawan gwaje-gwajen ballistic missile da Iran ke yi suna nuna cewa ana buƙatar wato vehicle da zai iya ɗaukar wato makamin mai nauyi. Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama wato weaponization wanda zai. Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama weaponization, wanda shine wato mataki mafi tsauri. Iran na iya amfani da wannan matsayin a matsayin wato matsin lamba ne akan wato US da kuma Isra'ila. Isra'ila ta yi kakkausan gargaɗi, sun ce za su dakatar da Iran ta kowace irin hali. Wasu majiyoyi sun ce Isra'ila na shirin kai hari kan wasu cibiyoyin Iran idan lamarin ya tabbata. Sabon ministan tsaro na Isra'ila ya ce, "Mun shirya fiye da yadda kowa ke iya tunani." Wannan na iya wato tunzura sabon yaƙi a yankin. Amurka ta ce ta yi Allah wadai da duk wani mataki da zai ƙara wato nukiliya a yankin. Pentagon ya ƙara wato yawan jiragen saƙonni ga Gulf. An ce Amurka ta tura wato submarines masu ɗauke da wato makaman nukiliya kusa da Iran. An ce Washington tana jiran abin da zai faru ranar 23 ga watan Nuwamba. A zahiri Iran ba ta taɓa wato faɗar cewa za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ta ce shirinta na wato atom na lafiya ne kawai. Amma kalaman da aka ji a bayyane daga wato shugaban wato juyin juya hali suna nuna cewa Iran na son wato ikon kare kanta daga abokan gaba. Tambayar ita ce, shin za ta fasa wato kunyata wato bayyana cewa ta mallaki wato makamin ƙare dangi, ko kuwa wannan duk dabarar siyasa ce ta matsin lamba? Kamar yadda muka saba a tashar tamu ta Hausa ta wato Al'abrar Hausa News, za mu ci gaba da wato binciko muku ci gaban wa'innan batun. Ku biyo mu domin jin cikakken abin da zai faru ranar 23 ga watan 11. Ko dai Iran za ta wato girgiza duniya, ko kuwa labarin duk zance ne kawai. Kada a manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same shi da ɗumi-ɗumin sa. Sannan kada a manta da danna mana like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi-ɗumin su da zarar mun same su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau duniya ta shiga tashin hankali. Wasu manyan wato kafafen yaɗa labarai sun bankaɗo cewa Iran na gab da wato sanar da cewa Ta kammala wato makaminta na nukiliya, kuma za ta ayyana hakan ranar 23 ga watan Nuwamba na 2025 ɗin nan. Shin wannan gaskiya ne, ko kuma me hakan ke nufi ga Amurka, ga Isra'ila da kuma duniya baki ɗaya? A yau muna tafe da wato babban lamari mai wato tayar da ƙura a siyasar duniya. Wani rahoto daga wasu kafafen jaridu na ƙasashen waje sun bayyana cewa Iran na iya fitowa fili ranar 23 ga watan 11 na 2025 ta sanar da cewa ta kammala gina wato makaminta na nukiliya. Idan wannan ya tabbata, to tabbas zai zamewa mafi girman rikici bayan wato yaƙin duniya na biyu. Rahoton ya ce a cikin watanni 6 da suka gabata, Iran ta ƙara wato yawan uranium enrichment zuwa matakin da ake amfani da shi wajen makamin nukiliya. An ce wasu rahotanni daga sashen leƙen asiri sun bayyana cewa Tehran ta gama assembling wato wani ƙaramin nukiliya core. Hakan kuma an gano cewa Iran na shirin wato kiran babban taron manema labarai wanda ake kyautata zaton za ta bayyana wani babban ci gaba na tsaro. Masu nazari na cewa wannan na iya nufin wato mallakar makamin nukiliya na farko a tarihin Iran. Saboda Isra'ila ta sha nanata cewa Iran ba za ta taɓa samun nuclear weapon ba, wanda ka iya haifar da wato kai tsaye rikici kai tsaye. Amurka tana ganin hakan barazana ce ga tsaron Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Turai suna wato tsoron sabon nuclear arms race a yankin. Idan wannan sanarwa ta tabbata, duniyar nan na iya wato shiga wani sabon zagaye na rikice-rikice da makaman ƙare dangi. Masana da masu ra'ayoyi daban-daban, wasu sun ce duniyar nukiliya Iran ta kai wato 60% enrichment, saura ɗan ƙaramin mataki ya zama wato weapon grade. Iran ta saka wato maƙudan kuɗaɗe cikin IRGC Aerospace Force nuclear facilities. Yawan gwaje-gwajen ballistic missile da Iran ke yi suna nuna cewa ana buƙatar wato vehicle da zai iya ɗaukar wato makamin mai nauyi. Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama wato weaponization wanda zai Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama weaponization, wanda shine wato mataki mafi tsauri. Iran na iya amfani da wannan matsayin a matsayin wato matsin lamba ne akan wato US da kuma Isra'ila. Isra'ila ta yi kakkausan gargaɗi, sun ce za su dakatar da Iran ta kowace irin hali. Wasu majiyoyi sun ce Isra'ila na shirin kai hari kan wasu cibiyoyin Iran idan lamarin ya tabbata. Sabon ministan tsaro na Isra'ila ya ce, "Mun shirya fiye da yadda kowa ke iya tunani." Wannan na iya wato tunzura sabon yaƙi a yankin. Amurka ta ce ta yi Allah wadai da duk wani mataki da zai ƙara wato nukiliya a yankin. Pentagon ya ƙara wato yawan jiragen saƙonni ga Gulf. An ce Amurka ta tura wato submarines masu ɗauke da wato makaman nukiliya kusa da Iran. An ce Washington tana jiran abin da zai faru ranar 23 ga watan Nuwamba. A zahiri Iran ba ta taɓa wato faɗar cewa za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ta ce shirinta na wato atom na lafiya ne kawai. Amma kalaman da aka ji a bayyane daga wato shugaban wato juyin juya hali suna nuna cewa Iran na son wato ikon kare kanta daga abokan gaba. Tambayar ita ce, shin za ta fasa wato kunyata wato bayyana cewa ta mallaki wato makamin ƙare dangi, ko kuwa wannan duk dabarar siyasa ce ta matsin lamba? Kamar yadda muka saba a tashar tamu ta Hausa ta wato Al'abrar Hausa News, za mu ci gaba da wato binciko muku ci gaban wa'innan batun. Ku biyo mu domin jin cikakken abin da zai faru ranar 23 ga watan 11. Ko dai Iran za ta wato girgiza duniya, ko kuwa labarin duk zance ne kawai. Kada a manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same shi da ɗumi sa. Sannan kada a manta da danna mana like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi su da zarar mun same su.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau duniya ta shiga tashin hankali. Wasu manyan wato kafafen yaɗa labarai sun bankaɗo cewa Iran na gab da wato sanar da cewa ta kammala wato makaminta na nukiliya, kuma za ta ayyana hakan ranar 23 ga watan Nuwamba na 2025 ɗin nan. Shin wannan gaskiya ne ko kuma me hakan ke nufi ga Amurka, ga Isra'ila da kuma duniya baki ɗaya? A yau muna tafe da wato babban lamari mai wato tayar da ƙura a siyasar duniya. Wani rahoto daga wasu kafafen jaridu na ƙasashen waje sun bayyana cewa Iran na iya fitowa fili ranar 23 ga watan 11 na 2025 ta sanar da cewa ta kammala gina wato makaminta na nukiliya. Idan wannan ya tabbata, to tabbas zai iya zamewa wato zai zamewa mafi girman rikici bayan wato yaƙin duniya na biyu. Rahoton ya ce a cikin watanni 6 da suka gabata, Iran ta ƙara wato yawan uranium enrichment zuwa matakin da ake amfani da shi wajen makamin nukiliya. An ce wasu rahotanni daga sashen leƙen asiri sun bayyana cewa Tehran ta gama assembling wato wani ƙaramin nukiliya ko hakan, kuma an gano cewa Iran na shirin wato kiran babban taron manema labarai wanda ake kyautata zaton za ta bayyana wani babban ci gaba na tsaro. Masu nazari na cewa wannan na iya nufin wato mallakar makamin nukiliya na farko a tarihin Iran. Saboda Isra'ila ta sha nanata cewa Iran ba za ta taɓa samun nuclear weapon ba, wanda ka iya haifar da wato kai tsaye rikici kai tsaye. Amurka tana ganin hakan barazana ce ga tsaron Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Turai suna wato tsoron sabon nuclear arms race a yankin. Idan wannan sanarwa ta tabbata, duniyar nan na iya wato shiga wani sabon zagaye na rikice-rikice da makaman ƙare dangi. Masana da masu ra'ayoyi daban-daban, wasu sun ce duniyar nukiliya Iran ta kai wato 60% enrichment, saura ɗan ƙaramin mataki ya zama wato weapon grade. Iran ta saka wato maƙudan kuɗaɗe cikin IRGC Aerospace Force nuclear facilities. Yawan gwaje-gwajen ballistic missile da Iran ke yi suna nuna cewa ana buƙatar wato vehicle da zai iya ɗaukar wato makamin mai nauyi. Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama wato weaponization wanda zai Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama weaponization, wanda shine wato mataki mafi tsauri. Iran na iya amfani da wannan matsayin a matsayin wato matsin lamba ne akan wato US da kuma Isra'ila. Isra'ila ta yi kakkausan gargaɗi, sun ce za su dakatar da Iran ta kowace irin hali. Wasu majiyoyi sun ce Isra'ila na shirin kai hari kan wasu cibiyoyin Iran idan lamarin ya tabbata. Sabon ministan tsaro na Isra'ila ya ce, "Mun shirya fiye da yadda kowa ke iya tunani." Wannan na iya wato tunzura sabon yaƙi a yankin. Amurka ta ce ta yi Allah wadai da duk wani mataki da zai ƙara wato nukiliya a yankin. Pentagon ya ƙara wato yawan jiragen saƙonni ga Gulf. An ce Amurka ta tura wato submarines masu ɗauke da wato makaman nukiliya kusa da Iran. An ce Washington tana jiran abin da zai faru ranar 23 ga watan Nuwamba. A zahiri Iran ba ta taɓa wato faɗar cewa za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ta ce shirinta na wato atom na lafiya ne kawai. Amma kalaman da aka ji a bayyane daga wato shugaban wato juyin juya hali suna nuna cewa Iran na son wato ikon kare kanta daga abokan gaba. Tambayar ita ce, shin za ta fasa wato kunyata wato bayyana cewa ta mallaki wato makamin ƙare dangi, ko kuwa wannan duk dabarar siyasa ce ta matsin lamba? Kamar yadda muka saba a tashar tamu ta Hausa ta wato Al'abrar Hausa News, za mu ci gaba da wato binciko muku ci gaban wa'innan batun. Ku biyo mu domin jin cikakken abin da zai faru ranar 23 ga watan 11 Ko dai Iran za ta wato girgiza duniya, ko kuwa labarin duk zance ne kawai? Kada a manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same shi da ɗumi sa. Sannan kada a manta da danna mana like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi su da zarar mun same su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau duniya ta shiga tashin hankali. Wasu manyan wato kafafen yaɗa labarai sun bankaɗo cewa Iran na gab da wato sanar da cewa ta kammala wato makaminta na nukiliya, kuma za ta ayyana hakan ranar 23 ga watan Nuwamba na 2025 ɗin nan. Shin wannan gaskiya ne, ko kuma me hakan ke nufi ga Amurka, ga Isra'ila da kuma duniya baki ɗaya? A yau muna tafe da wato babban lamari mai wato tayar da ƙura a siyasar duniya. Wani rahoto daga wasu kafafen jaridu na ƙasashen waje sun bayyana cewa Iran na iya fitowa fili ranar 23 ga watan 11 na 2025 ta sanar da cewa ta kammala gina wato makaminta na nukiliya. Idan wannan ya tabbata, to tabbas zai iya zamewa wato zai zamewa mafi girman rikici bayan wato yaƙin duniya na biyu. Rahoton ya ce a cikin watanni 6 da suka gabata, Iran ta ƙara wato yawan uranium enrichment zuwa matakin da ake amfani da shi wajen makamin nukiliya. An ce wasu rahotanni daga sashen leƙen asiri sun bayyana cewa Tehran ta gama assembling wato wani ƙaramin nukiliya ko hakan, kuma an gano cewa Iran na shirin wato kiran babban taron manema labarai wanda ake kyautata zaton za ta bayyana wani babban ci gaba na tsaro. Masu nazari na cewa wannan na iya nufin wato mallakar makamin nukiliya na farko a tarihin Iran. Saboda Isra'ila ta sha nanata cewa Iran ba za ta taɓa samun nuclear weapon ba, wanda ka iya haifar da wato kai tsaye rikici kai tsaye. Amurka tana ganin hakan barazana ce ga tsaron Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Turai suna wato tsoron sabon nuclear arms race a yankin. Idan wannan sanarwa ta tabbata, duniyar nan na iya wato shiga wani sabon zagaye na rikice-rikice da makaman ƙare dangi. Masana da masu ra'ayoyi daban-daban, wasu sun ce duniyar nukiliya Iran ta kai wato 60% enrichment, saura ɗan ƙaramin mataki ya zama wato weapon grade. Iran ta saka wato maƙudan kuɗaɗe cikin IRGC airspace post nuclear facilities. Yawan gwaje-gwajen ballistic missile da Iran ke yi suna nuna cewa ana buƙatar wato vehicle da zai iya ɗaukar wato makamin mai nauyi. Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama wato weaponization wanda zai. Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama weaponization, wanda shine wato mataki mafi tsauri. Iran na iya amfani da wannan matsayin a matsayin wato matsin lamba ne akan wato US da kuma Isra'ila. Isra'ila ta yi kakkausan gargaɗi, sun ce za su dakatar da Iran ta kowace irin hali. Wasu majiyoyi sun ce Isra'ila na shirin kai hari kan wasu cibiyoyin Iran idan lamarin ya tabbata. Sabon ministan tsaro na Isra'ila ya ce, "Mun shirya fiye da yadda kowa ke iya tunani." Wannan na iya wato tunzura sabon yaƙi a yankin. Amurka ta ce ta yi Allah wadai da duk wani mataki da zai ƙara wato nukiliya a yankin. Pentagon ya ƙara wato yawan jiragen saƙonni ga Gulf. An ce Amurka ta tura wato submarines masu ɗauke da wato makaman nukiliya kusa da Iran. An ce Washington tana jiran abin da zai faru ranar 23 ga watan Nuwamba. A zahiri Iran ba ta taɓa wato faɗar cewa za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ta ce shirinta na wato atom na lafiya ne kawai. Amma kalaman da aka ji a bayyane daga wato shugaban wato juyin juya hali suna nuna cewa Iran na son wato ikon kare kanta daga abokan gaba. Tambayar ita ce, Shin za ta fasa wato kunyata wato bayyana cewa ta mallaki wato makamin ƙare dangi, ko kuwa wannan duk dabarar siyasa ce ta matsin lamba? Kamar yadda muka saba a tashar tamu ta Hausa ta wato Al'abrar Hausa News, za mu ci gaba da wato binciko muku ci gaban wa'innan batun. Ku biyo mu domin jin cikakken abin da zai faru ranar 23 ga watan 11. Ko dai Iran za ta wato girgiza duniya, ko kuwa labarin duk zance ne kawai? Kada a manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same shi da ɗumi-ɗumin sa. Sannan kada a manta da danna mana like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi-ɗumin su da zarar mun same su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau duniya ta shiga tashin hankali. Wasu manyan wato kafafen yaɗa labarai sun bankaɗo cewa Iran na gab da wato sanar da cewa ta kammala wato makaminta na nukiliya, kuma za ta ayyana hakan ranar 23 ga watan Nuwamba na 2025 ɗin nan. Shin wannan gaskiya ne, ko kuma me hakan ke nufi ga Amurka, ga Isra'ila da kuma duniya baki ɗaya? A yau muna tafe da wato babban lamari mai wato tayar da ƙura a siyasar duniya. Wani rahoto daga wasu kafafen jaridu na ƙasashen waje sun bayyana cewa Iran na iya fitowa fili ranar 23 ga watan 11 na 2025 ta sanar da cewa ta kammala gina wato makaminta na nukiliya. Idan wannan ya tabbata, to tabbas zai iya zamewa wato zai zamewa mafi girman rikici bayan wato yaƙin duniya na biyu. Rahoton ya ce a cikin watanni 6 da suka gabata, Iran ta ƙara wato yawan uranium enrichment zuwa matakin da ake amfani da shi wajen makamin nukiliya. An ce wasu rahotanni daga sashen leƙen asiri sun bayyana cewa Tehran ta gama assembling wato wani ƙaramin nukiliya core. Hakan kuma an gano cewa Iran na shirin wato kiran babban taron manema labarai wanda ake kyautata zaton za ta bayyana wani babban ci gaba na tsaro. Masu nazari na cewa wannan na iya nufin wato mallakar makamin nukiliya na farko a tarihin Iran. Saboda Isra'ila ta sha nanata cewa Iran ba za ta taɓa samun nuclear weapon ba, wanda ka iya haifar da wato kai tsaye rikici kai tsaye. Amurka tana ganin hakan barazana ce ga tsaron Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Turai suna wato tsoron sabon nuclear arms race a yankin. Idan wannan sanarwa ta tabbata, duniyar nan na iya wato shiga wani sabon zagaye na rikice-rikice da makaman ƙare dangi. Masana da masu ra'ayoyi daban-daban, wasu sun ce duniyar nukiliya Iran ta kai wato 60% enrichment, saura ɗan ƙaramin mataki ya zama wato weapon grade. Iran ta saka wato maƙudan kuɗaɗe cikin IRGC Aerospace Force nuclear facilities. Yawan gwaje-gwajen ballistic missile da Iran ke yi suna nuna cewa ana buƙatar wato vehicle da zai iya ɗaukar wato makamin mai nauyi. Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama wato weaponization wanda zai Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama weaponization, wanda shine wato mataki mafi tsauri. Iran na iya amfani da wannan matsayin a matsayin wato matsin lamba ne akan wato US da kuma Isra'ila. Isra'ila ta yi kakkausan gargaɗi, sun ce za su dakatar da Iran ta kowace irin hali. Wasu majiyoyi sun ce Isra'ila na shirin kai hari kan wasu cibiyoyin Iran idan lamarin ya tabbata. Sabon ministan tsaro na Isra'ila ya ce, "Mun shirya fiye da yadda kowa ke iya tunani." Wannan na iya wato tunzura sabon yaƙi a yankin. Amurka ta ce ta yi Allah wadai da duk wani mataki da zai ƙara wato nukiliya a yankin. Pentagon ya ƙara wato yawan jiragen saƙonni ga Gulf. An ce Amurka ta tura wato submarines masu ɗauke da wato makaman nukiliya kusa da Iran. An ce Washington tana jiran Abin da zai faru ranar 23 ga watan Nuwamba. A zahiri Iran ba ta taɓa wato faɗar cewa za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ta ce shirinta na wato atom na lafiya ne kawai. Amma kalaman da aka ji a bayyane daga wato shugaban wato juyin juya hali suna nuna cewa Iran na son wato ikon kare kanta daga abokan gaba. Tambayar ita ce, shin za ta fasa wato kunyata wato bayyana cewa ta mallaki wato makamin ƙare dangi, ko kuwa wannan duk dabarar siyasa ce ta matsin lamba? Kamar yadda muka saba a tashar tamu ta Hausa ta wato Al'abrar Hausa News, za mu ci gaba da wato binciko muku ci gaban wa'innan batun. Ku biyo mu domin jin cikakken abin da zai faru ranar 23 ga watan 11. Ko dai Iran za ta wato girgiza duniya, ko kuwa labarin duk zance ne kawai. Kada a manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same shi da ɗumi-ɗumin sa. Sannan kada a manta da danna mana like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi-ɗumin su da zarar mun same su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau duniya ta shiga tashin hankali. Wasu manyan wato kafafen yaɗa labarai sun bankaɗo cewa Iran na gab da wato sanar da cewa ta kammala wato makaminta na nukiliya, kuma za ta ayyana hakan ranar 23 ga watan Nuwamba na 2025 ɗin nan. Shin wannan gaskiya ne, ko kuma me hakan ke nufi ga Amurka, ga Isra'ila da kuma duniya baki ɗaya? A yau muna tafe da wato babban lamari mai wato tayar da ƙura a siyasar duniya. Wani rahoto daga wasu kafafen jaridu na ƙasashen waje sun bayyana cewa Iran na iya fitowa fili ranar 23 ga watan 11 na 2025 ta sanar da cewa ta kammala gina wato makaminta na nukiliya. Idan wannan ya tabbata, to tabbas zai zamewa mafi girman rikici bayan wato yaƙin duniya na biyu. Rahoton ya ce a cikin watanni 6 da suka gabata, Iran ta ƙara wato yawan uranium enrichment zuwa matakin da ake amfani da shi wajen makamin nukiliya. An ce wasu rahotanni daga sashen leƙen asiri sun bayyana cewa Tehran ta gama assembling wato wani ƙaramin nukiliya ko hakan, kuma an gano cewa Iran na shirin wato kiran babban taron manema labarai wanda ake kyautata zaton za ta bayyana wani babban ci gaba na tsaro. Masu nazari na cewa wannan na iya nufin wato mallakar makamin nukiliya na farko a tarihin Iran. Saboda Isra'ila ta sha nanata cewa Iran ba za ta taɓa samun nuclear weapon ba, wanda ka iya haifar da wato kai tsaye rikici kai tsaye. Amurka tana ganin hakan barazana ce ga tsaron Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Turai suna wato tsoron sabon nuclear arms race a yankin. Idan wannan sanarwa ta tabbata, duniyar nan na iya wato shiga wani sabon zagaye na rikice-rikice da makaman ƙare dangi. Masana da masu ra'ayoyi daban-daban, wasu sun ce duniyar nukiliya Iran ta kai wato 60% enrichment, saura ɗan ƙaramin mataki ya zama wato weapon grade. Iran ta saka wato maƙudan kuɗaɗe cikin IRGC airspace post nuclear facilities. Yawan gwaje-gwajen ballistic missile da Iran ke yi suna nuna cewa ana buƙatar wato vehicle da zai iya ɗaukar wato makamin mai nauyi. Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama wato weaponization wanda zai Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama weaponization, wanda shine wato mataki mafi tsauri. Iran na iya amfani da wannan matsayin a matsayin wato matsin lamba ne akan wato US da kuma Isra'ila. Isra'ila ta yi kakkausan gargaɗi, sun ce za su dakatar da Iran ta kowace irin hali. Wasu majiyoyi sun ce Isra'ila na shirin kai hari kan wasu cibiyoyin Iran idan lamarin ya tabbata. Sabon ministan tsaro na Isra'ila ya ce Mun shirya fiye da yadda kowa ke iya tunani. Wannan na iya wato tunzura sabon yaƙi a yankin. Amurka ta ce ta yi Allah wadai da duk wani mataki da zai ƙara wato nukiliya a yankin. Pentagon ya ƙara wato yawan jiragen saƙonni ga Gulf. An ce Amurka ta tura wato submarines masu ɗauke da wato makaman nukiliya kusa da Iran. An ce Washington tana jiran abin da zai faru ranar 23 ga watan Nuwamba. A zahiri Iran ba ta taɓa wato faɗar cewa za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ta ce shirinta na wato atom na lafiya ne kawai. Amma kalaman da aka ji a bayyane daga wato shugaban wato juyin juya hali suna nuna cewa Iran na son wato ikon kare kanta daga abokan gaba. Tambayar ita ce, shin za ta fasa wato kunyata wato bayyana cewa ta mallaki wato makamin ƙare dangi, ko kuwa wannan duk dabarar siyasa ce ta matsin lamba? Kamar yadda muka saba a tashar tamu ta Hausa ta wato Al'abrar Hausa News, za mu ci gaba da wato binciko muku ci gaban wa'innan batun. Ku biyo mu domin jin cikakken abin da zai faru ranar 23 ga watan 11. Ko dai Iran za ta wato girgiza duniya, ko kuwa labarin duk zance ne kawai. Kada a manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same shi da ɗumi sa. Sannan kada a manta da danna mana like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi su da zarar mun same su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau duniya ta shiga tashin hankali. Wasu manyan wato kafafen yaɗa labarai sun bankaɗo cewa Iran na gab da wato sanar da cewa ta kammala wato makaminta na nukiliya, kuma za ta ayyana hakan ranar 23 ga watan Nuwamba na 2025 ɗin nan. Shin wannan gaskiya ne, ko kuma me hakan ke nufi ga Amurka, ga Isra'ila da kuma duniya baki ɗaya? A yau muna tafe da wato babban lamari mai wato tayar da ƙura a siyasar duniya. Wani rahoto daga wasu kafafen jaridu na ƙasashen waje sun bayyana cewa Iran na iya fitowa fili ranar 23 ga watan 11 na 2025 ta sanar da cewa ta kammala gina wato makaminta na nukiliya. Idan wannan ya tabbata, to tabbas zai iya zamewa wato zai zamewa mafi girman rikici bayan wato yaƙin duniya na biyu. Rahoton ya ce a cikin watanni 6 da suka gabata, Iran ta ƙara wato yawan uranium enrichment zuwa matakin da ake amfani da shi wajen makamin nukiliya. An ce wasu rahotanni daga sashen leƙen asiri sun bayyana cewa Tehran ta gama assembling wato wani ƙaramin nukiliya core. Hakan kuma an gano cewa Iran na shirin wato kiran babban taron manema labarai wanda ake kyautata zaton za ta bayyana wani babban ci gaba na tsaro. Masu nazari na cewa wannan na iya nufin wato mallakar makamin nukiliya na farko a tarihin Iran. Saboda Isra'ila ta sha nanata cewa Iran ba za ta taɓa samun nuclear weapon ba, wanda ka iya haifar da wato kai tsaye rikici kai tsaye. Amurka tana ganin hakan barazana ce ga tsaron Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Turai suna wato tsoron sabon nuclear arms race a yankin. Idan wannan sanarwa ta tabbata, duniyar nan na iya wato shiga wani sabon zagaye na rikice-rikice da makaman ƙare dangi. Masana da masu ra'ayoyi daban-daban, wasu sun ce duniyar nukiliya Iran ta kai wato 60% enrichment, saura ɗan ƙaramin mataki ya zama wato weapon grade. Iran ta saka wato maƙudan kuɗaɗe cikin IRGC airspace post nuclear facilities. Yawan gwaje-gwajen ballistic missile da Iran ke yi suna nuna cewa ana buƙatar wato vehicle da zai iya ɗaukar wato makamin mai nauyi. Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama wato weaponization wanda zai Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama weaponization Wanda shine wato mataki mafi tsauri. Iran na iya amfani da wannan matsayin a matsayin wato matsin lamba ne akan wato US da kuma Isra'ila. Isra'ila ta yi kakkausan gargaɗi, sun ce za su dakatar da Iran ta kowace irin hali. Wasu majiyoyi sun ce Isra'ila na shirin kai hari kan wasu cibiyoyin Iran idan lamarin ya tabbata. Sabon ministan tsaro na Isra'ila ya ce, "Mun shirya fiye da yadda kowa ke iya tunani." Wannan na iya wato tunzura sabon yaƙi a yankin. Amurka ta ce ta yi Allah wadai da duk wani mataki da zai ƙara wato nukiliya a yankin. Pentagon ya ƙara wato yawan jiragen saƙonni ga Gulf. An ce Amurka ta tura wato submarines masu ɗauke da wato makaman nukiliya kusa da Iran. An ce Washington tana jiran abin da zai faru ranar 23 ga watan Nuwamba. A zahiri Iran ba ta taɓa wato faɗar cewa za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ta ce shirinta na wato atom na lafiya ne kawai. Amma kalaman da aka ji a bayyane daga wato shugaban wato juyin juya hali suna nuna cewa Iran na son wato ikon kare kanta daga abokan gaba. Tambayar ita ce, shin za ta fasa wato kunyata wato bayyana cewa ta mallaki wato makamin ƙare dangi, ko kuwa wannan duk dabarar siyasa ce ta matsin lamba? Kamar yadda muka saba a tashar tamu ta Hausa ta wato Al'abrar Hausa News, za mu ci gaba da wato binciko muku ci gaban wa'innan batun. Ku biyo mu domin jin cikakken abin da zai faru ranar 23 ga watan 11. Ko dai Iran za ta wato girgiza duniya, ko kuwa labarin duk zance ne kawai. Kada a manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same shi da ɗumi sa. Sannan kada a manta da danna mana like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi su da zarar mun same su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau duniya ta shiga tashin hankali. Wasu manyan wato kafafen yaɗa labarai sun bankaɗo cewa Iran na gab da wato sanar da cewa ta kammala wato makaminta na nukiliya, kuma za ta ayyana hakan ranar 23 ga watan Nuwamba na 2025 ɗin nan. Shin wannan gaskiya ne, ko kuma me hakan ke nufi ga Amurka, ga Isra'ila da kuma duniya baki ɗaya? A yau muna tafe da wato babban lamari mai wato tayar da ƙura a siyasar duniya. Wani rahoto daga wasu kafafen jaridu na ƙasashen waje sun bayyana cewa Iran na iya fitowa fili ranar 23 ga watan 11 na 2025 ta sanar da cewa ta kammala gina wato makaminta na nukiliya. Idan wannan ya tabbata, to tabbas zai iya zamewa wato zai zamewa mafi girman rikici bayan wato yaƙin duniya na biyu. Rahoton ya ce a cikin watanni 6 da suka gabata, Iran ta ƙara wato yawan uranium enrichment zuwa matakin da ake amfani da shi wajen makamin nukiliya. An ce wasu rahotanni daga sashen leƙen asiri sun bayyana cewa Tehran ta gama assembling wato wani ƙaramin nukiliya core. Hakan kuma an gano cewa Iran na shirin wato kiran babban taron manema labarai wanda ake kyautata zaton za ta bayyana wani babban ci gaba na tsaro. Masu nazari na cewa wannan na iya nufin wato mallakar makamin nukiliya na farko a tarihin Iran. Saboda Isra'ila ta sha nanata cewa Iran ba za ta taɓa samun nuclear weapon ba, wanda ka iya haifar da wato kai tsaye rikici kai tsaye. Amurka tana ganin hakan barazana ce ga tsaron Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Turai suna wato tsoron sabon nuclear arms race a yankin. Idan wannan sanarwa ta tabbata, duniyar nan na iya wato shiga wani sabon zagaye na rikice-rikice da makaman ƙare dangi. Masana da masu ra'ayoyi daban-daban, wasu sun ce duniyar nukiliya Iran ta kai wato 60% enrichment, saura ɗan ƙaramin mataki ya zama wato weapon grade.
Iran ta saka wato maƙudan kuɗaɗe cikin IRGC airspace post nuclear facilities. Yawan gwaje-gwajen ballistic missile da Iran ke yi suna nuna cewa ana buƙatar wato vehicle da zai iya ɗaukar wato makamin mai nauyi. Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama wato weaponization wanda zai. Wasu kuma sun ce ba a da tabbacin cewa Iran ta gama weaponization, wanda shine wato mataki mafi tsauri. Iran na iya amfani da wannan matsayin a matsayin wato matsin lamba ne akan wato US da kuma Isra'ila. Isra'ila ta yi kakkausan gargaɗi, sun ce za su dakatar da Iran ta kowace irin hali. Wasu majiyoyi sun ce Isra'ila na shirin kai hari kan wasu cibiyoyin Iran idan lamarin ya tabbata. Sabon ministan tsaro na Isra'ila ya ce, "Mun shirya fiye da yadda kowa ke iya tunani." Wannan na iya wato tunzura sabon yaƙi a yankin. Amurka ta ce ta yi Allah wadai da duk wani mataki da zai ƙara wato nukiliya a yankin. Pentagon ya ƙara wato yawan jiragen saƙonni ga Gulf. An ce Amurka ta tura wato submarines masu ɗauke da wato makaman nukiliya kusa da Iran. An ce Washington tana jiran abin da zai faru ranar 23 ga watan Nuwamba. A zahiri Iran ba ta taɓa wato faɗar cewa za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ta ce shirinta na wato atom na lafiya ne kawai. Amma kalaman da aka ji a bayyane daga wato shugaban wato juyin juya hali suna nuna cewa Iran na son wato ikon kare kanta daga abokan gaba. Tambayar ita ce, shin za ta fasa wato kunyata wato bayyana cewa ta mallaki wato makamin ƙare dangi, ko kuwa wannan duk dabarar siyasa ce ta matsin lamba? Kamar yadda muka saba a tashar tamu ta Hausa ta wato Al'abrar Hausa News, za mu ci gaba da wato binciko muku ci gaban wa'innan batun. Ku biyo mu domin jin cikakken abin da zai faru ranar 23 ga watan 11. Ko dai Iran za ta wato girgiza duniya, ko kuwa labarin duk zance ne kawai. Kada a manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same shi da ɗumi sa. Sannan kada a manta da danna mana like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi su da zarar mun same su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.